La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an zo an kakkashe su. Siffar irin kamar Karbala su abubuwa, idan mutane masana tarihi suna cewa abubuwan da suka faru a Karbala, yadda suke faɗin su, idan ka kula ka duba Zaria sai ka ga duka kusa irin haka aka yi ta yi. A ƙone mutum da rai, a kashe shi, a sassoke wukake. Duk irin waɗannan suna haifar da masifu a bayan ƙasa. To wannan wani abin koyi ne daga mutane su gane cewa duk inda ake zalunci fa, a Karbala da aka yi fa, ƙasar ba ta sake samun lafiya ba. Har yau za ka ga ƙasar nan ba ta samu lafiya ba. Duk wani surrounding na Iraq, duk wani surrounding na Iraq za ku ga har yanzu bai samu lafiya ba. Yana nan da matsaloli kala-kala. Haka ma Najeriya. Shi yasa ake cewa, wani bawan Allah na cewa injustice anywhere, injustice anywhere is also like injustice everywhere. Justice somewhere is justice everywhere. Idan aka yi rashin adalci a wani wuri, to kamar fa an yi shi ne a ko'ina. Zai shafe mu, amma me mutane suna sa ƙaramin tunani, ba sa tunanin irin wannan. Wanda shi kuma za mu ga da cewa Sayyida Zainaba a cikin rayuwarta, cikin abubuwan misali, ta nuna ma bayan Allah cewa su san cewa shi ɗan adam da Allah ta'ala ya halicce shi, duk abin da ya same shi dogaro yake ga Allah. Dogaro yake da Allah, babu mai iya maka magani komai naka, ko da duk al'ummar duniya sun taru, sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka ɗan yi sauri kawo.
Sayyida Zainaba ta nuna haka ne saboda a lokacin Karbala ba wani mataimaka, ba wasu wanda za su zo su mara mata baya, ba wani wanda zai riƙe mata kaza, babu ne sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ta yi dogaro a kai. Dogaro ne wanda bayan Allah suka yi lokacin da aka yi attacking Zaria, aka yi attacking gidan malam. The first hiran da masu jarida suka yi, aka ce ɗan jarida yana ce mishi, "Who is going to help you? What are you going to do? Who will save you?" Malam ya ce musu, ya ce, "Only Allah can save me." Ya ce Allah ta'ala ne kawai. To haka ake so mutum idan ka samu kanka a cikin masifu, kada ka fara neman taimako daga bil'adama, ka nemi taimako a gurin Allah. Don abin da Sayyida Zainaba ta yi kenan. Allah take ta kallo, Allah take ta kira, kuma Allah ta'ala ya isar mata, ya taimake ta. Duk ta'addancin Yazid da zama shi mugun azzalumi, sai ya zama to sai ta zama zakanya a muryarta. Abu da ta yi sai ya yi tasiri, sai ya zama to yana jin tsoro. To wannan ya nuna cewa duk wani misalin da mutum ya samu, ya tawakkali ga Allah, ya dubi Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah shi ne mai isar ma bayi, ba sauran ɗan uwanka ba. To a ƙarshe da abin da zan so in faɗa shi ne cewa yana da kyau a sani cewa rayuwar Sayyida Zainab gaba ɗaya neman yardan Allah ne. Kamar yadda malam yake faɗi, kuma da suke nuna a wannan tafiya mutum ya zo ne nemi yardan Allah. Rayuwar Sayyida Zainab gaba ɗaya neman yardan Allah ne, domin ne dukkan mu nan za mu haɗu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne zai hukuncin komai, shi ne zai ba da lada, ba wai ɗan adam ne ke ba da lada ba, Allah ne ke bayarwa. To ita duk rayuwarta gaba ɗaya ta yi tawakkali ne ga Allah. To wannan yana nuna cewa duk mutum zai komai ya sani ya tuna Allah. Sai da rayuwar Sayyida a cikin tafiya irin na Sayyida ba zalunci, ba zalunci ga 'yan uwa maza, ba zalunci ga 'yan uwa mata, ba zalunci ga makwabta, ba zalunci ga 'ya'ya. Ba za ka ce kai ba Zainabu ba ne. A zo a cikin al'umma a ce Zainabawa ne, amma cikin gida ana zalunci. Ba za ki ce ke ba Zainabiya ba ce, amma a can cikin gida ana yin zalunci. Matasa ma a sani a cikin tafiya irin na Zainabu za a girmama juna ne, za a tausaya ma juna ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ke bayar da lada. Kuma shi musulunci ya zo da yadda ake yin shi, ba muna kirkiro abu ba ne mu ce ga yadda za a yi a musulunci. Muna bi ne kamar yadda malam ya faɗa. Musulunci bi ake. Ba ku ke kirkiro abu ku ce kawai shi ne gashi nan ba, a'a, muna yi abin da ya hau kanmu shi ne mu bi. To mu sani cewa da tafiya irin na Sayyida Zainaba, mutum yana neman yardan Allah ne. Sannan kuma kada ya zamana Zainab ne fatan alheri a duk tarihinta, ko maƙiyanta sun sani. To wannan ba ƙaramin abin koyi ba ne. Akwai ababe da dama wanda lokaci da zai bani in ce in ta magana kan su ba kan Sayyida Zainab. Akwai abubuwan